Ma sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mafita na ranar yau Juma'a 15 ga watan uku na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin shirin namu na Mafita daga ni naku wanda zan jagoranci shirin kuma gabatar, Ismail M. Jafar. Tare da ni akwai abokan aiki na.
A Laftanar Kanal AR Mandiyatan aiki.
Da kuma ni Hamza Muhammad.
To a cikin wannan shirin nan muna so mu tattauna maudu'i ne akan halin da ake ciki a faɗin Najeriya na kunci da kuma yanayin halin da aka shiga na tsadan kayan masarufi, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Ga yadda muke so mu ji wani irin shawari za su bayar bisa ga irin wannan mafita za a samu, ganin yadda ake so a samu sauƙi, musamman ma kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a gaggauta buɗe bodan Nijar da Kamaru da Chad da ma sauransu a makon da ya gabata.
A babu shakka mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ta ƙoƙarin ganin cewar an buɗe bododi don samun sauƙin rayuwa. Amma the best wannan ana so a samu sauƙin rayuwa, dole sai an ɗan sassauta mana mai a ƙasar Najeriya.
To amma baka ganin cewa duk da an ce an cire tallafin mai, ana hasashen cewa Najeriya ita ce a ƙasar Afirka gabaki ɗaya wanda aka fi samun mai cikin sauƙi?
Eh to, haka suke faɗa, da yake ba mu je wani gurin ba, amma ni kamar inda na je wani guri a Afirka, to ai ba su kai mu ƙarfin arziki ba da an sun sai da mansu. Ya kamata a ce a wata ƙasar kamar irin su Cameroon, su Chadi, su ina da sai mai da mai 1000, mu namu mu sai da shi 500 ne, saboda komai namu ne, su kuma kai musu ake yi.
Amma menene hujjarka bayan an ce ba a tace ɗanyen mai a Najeriya sai an fita da shi can ƙasashen ƙetare?
To duka a Afirka ma ai bayan mu ɗin babu da aka ƙoƙarin a yi injinan tace-tacen mai sai a ƙasar mu Najeriya. Amma dalilin hakan ba mu san meye mafita ba da aka ce har yanzu ba a tace mai a Najeriya. Ba mu san me yake kaiwa yake kawowa ba.
Malam, kai ka shiru, wani batu kake kallo akan wannan kalaman nasa da yake alakanta abin da tsadan man fetur?
Eh to, a duk bayanan nashi duk daidai ne. To sai dai ni ƙara da nawa ƙarin bayani na cewa duk abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin yi, yana ƙoƙari iya daidan bakin ƙoƙarinsa. So sai dai muna kira ga shi da ya ƙara jajircewa daga talaka ya samu 'yanci na kanshi, ya iya wani ababe na rayuwa domin ya ga talakawa su ma suna nishaɗi. So muna kira ga Bola Ahmed Tinubu ya yi haƙuri, ya duba halin da talakawan Najeriya suke ciki ya share mana.
Musamman ma yadda suka fito suka kaɗa masa ƙuri'a a lunguna da saƙo na faɗin Najeriya.
Yawwa, saboda mun tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu shi ne zai iya share ma talaka kukansa. So amma in Allah ya yarda, wannan magana da muke yi yanzu nan muna fatan zai ji.